A 'yan kwanakin zanga-zangan nan, lallai abun rashin jin daɗi ya same mu, musamman na wuta da 'yan sanda ko in ce jami'an tsaro suka buɗe a kan mutanenmu. A da farko dai muna Allah wadare, kuma muna yin tofin alatsi ne dangane da abin da 'yan sanda suka yi na kashe mana al'umma. Hukumar sojoji sun ɗan yi abin ayaba ɗan kaɗan, ba don wai ba su kashe kowa ba, su sun kashe, amma sun yadda cewa sun kashe. Domin idan watakila abin da muka ji gaskiya ne, har ma watakila sun yi ƙoƙari sun je gurin da aka binne gawar wanda suka tabbatar su suka ɗaya daga cikinsu ne kashe shi. Abu na gaba, kamar yadda mai magana da yawunsu ya faɗa, su sojojin, wanda ya kisan a yanzu maganar da ake an kama shi, yana hannun su sojojin. Bayan ko ga mahaifin wanda watakila yaron da aka kashe. Kaga idan muka ɗauki abun da jami'an 'yan sanda suka yi, idan muka ɗau abun da jami'an sojoji suka yi, za mu iya cewa su jami'an sojoji za a ɗan yaba musu koda babu yawa, ba don sun yi abun a yaba ɗin ba, saboda irin abun da police suka yi. Saboda haka su sojoji sai su cancanci yabo. Domin har yanzu maganar da ake yi, police shugabansu ma bai yadda ɗan sanda ya kashe ko mutum ɗaya ba. Kaga wannan abun tir ne. Ashe sai yanzu sai muka gano ashe kisan da aka yi wa mutanenmu wanda 'yan sanda suka yi ashe illegal ne, ashe karya doka ne. Domin in ba karya doka ba ne, me yasa ake jin tsoron police suke jin tsoron su ce sun kashe bayan sun kashe? Akwai wani bidiyo da yana yawo na wani tsinannen police matsiyaci arne wanda yake marashin albarka ne, wanda aka ce shi kadai ya kashe mana mutum takwas. Wannan police din muna aika masa da sako: mu in an kashe mana mutane ba a zuwa gida a yi bacci. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, lallai ya saurari baƙaƙen addu'o'i waɗanda suke, wallahi sai sun hana shi sakat, sai sun hana shi ci gaba a aikinsa na ɗan sanda, sai sun hana shi rawar gaban hantsi, sai sun hana shi bacci, sun hana shi miƙewa tsaye. Wallahi tallahi sai yayi da na sanin taɓa mana al'umma, don ba za mu yadda ba. Don duk wata kalar addu'a da in mun yi wa mutum zai lalace, ya tabbatar muna nan za mu masa, mun fara masa kuma za mu aiko shi da ita. Abu na gaba, waɗanda duk suka samu dama su ɗau mataki na shari'a kan 'ya'yansu da aka kashe, kan 'ya'yansu da polis suka kashe, wallahi kar su saurara. Duk wanda yake da matakin da zai ɗauka kan ɗansa da aka kashe, ko ba za ka ci riba ba, to kai ƙararsu a gaban 'yan sanda, kai ƙararsu kai a gaban alƙali wanda zai yi hukunci na abin da suka yi. Ko da ba a yi adalci akan shari'a ba, to a yi ƙararsu don jinin mutanen mu kare tafi a banza. Domin ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu amince ba a dinga kashe mana mutane kamar yadda ake kashe kiyashi. Kuma wannan abin da suka yi lallai shi yake nuna lallai akwai wani mugun nufi a zuciyar shugaban su 'yan sanda din. Domin ai a kudu an yi zanga-zanga, a Rivers har gidan ministan Abuja Wike 'yan zanga-zanga suka je suka zagaye gidan, amma ba mu ji labarin an je an buɗe musu wuta ba. A Rivers an kona sakatariya. Ba ina nufin kone-kone daidai ne ba, ya kamata a yi, amma aya ka'ida ta ƙoƙarin hana zanga-zanga da jami'ai ya kamata su yi, akwai matakai da ake bi. A gurguje ga su. Na farko, idan mutane aka fuskanci cewa za su yi barna, za a yi amfani da ruwan zafi wajen a kore su, ko a yi amfani da barkonon tsohuwa, shine tear gas, ko a yi amfani da roba bullet, bullet ɗin roba wajen a harbe su da bindiga yadda ba za su mutu ba. Amma duka ba abu waɗannan matakan ba, kurin kai tsaye mutanen mu an far musu da harbi. Ba muna bayan waɗanda suka yi zalunci na satar dukiyoyin mutane ba, waɗannan kwata-kwata tuntuni mun riga mun yi magana akan wannan, ta riga ta wuce. Ba ma bayan su, domin ba mu muka sa su ba. Domin duka waɗanda suka shirya zanga-zangar lumana ɗin, ba a kama wani shugaban zanga-zangar lumana guda ɗaya wanda ake zargin sa akan shine ya sa masu kone-kone suka yi kone-kone ba. Ni na san babu. To amma saboda mugun nufi irin wanda shugaban Najeriya yake da shi, ko wanda Tinubu ke da shi kan 'yan arewa, da shi kansa shugaban 'yan sandan yake da shi akan mutanenmu, saboda haka ya tura ya bada umarni aka yi wancan aikin. Dan wancan aikin umarni ne na shugaban 'yan sanda, umarni ne na shugaban kasa, kuma kiyayya ce ga arewa aka nuna mana kirikiri. Domin ya kamata in za a yi, in har yadda aka buɗe wuta kan mutanenmu, in wannan shine ka'ida, shine adalci, ya kamata a ce waɗanda suka je Rivers suka kona sakatariya, suka kaza, suka kaza, ya kamata su ma musu haka. Amma a kudancin Najeriya ba a samu asarar rayuka irin wanda aka samu a arewa ba. Kuma akwai gurare da dama a kudancin Najeriya wanda aka samu tashin tashina. Ba ma goyon bayan fitina, amma dan me yasa za a yi mana haka? Saboda haka ba a yi mana adalci ba. Kuma dole ne a sani, duk wanda ya taba mu ya jira baƙaƙen addu'o'in mu suna nan za su same shi. Sannan Duk lokacin da muna nan muna tattara data, muna nan muna tattara dalilai, wallahi mun samu dama, wannan case ɗin za mu ɗaga shi, za mu kai shi kotu. Wannan ɗan sandan da ake yawan nuna shi, wanda aka ce ya kashe mana mutum takwas, wannan ɗan sandan wallahi hukumar 'yan sanda sai ta zakulo shi. Ba za mu yadda ba. Duk inda yake sai an nemo shi. Dole sai an nemo shi an masa hukunci, da shi da ire-iren su waɗanda suka aikata mana irin wannan aikin ta'asa ɗin, suka yi mana aikin asha, wanda ai a doka ko da waɗanda suka zo suka fasa shaguna da suka yi barna, suka yi aikin da ba daidai ba, ai ba harbin su da bindiga ya kamata a yi ba. Akwai hanyoyin da za a ba a kama su da hannu, akwai hanyoyin da za a ba a hukunta su, su zo hannu. Kuma jami'an tsaro ai sun yi wa 'yan zanga-zanga alkawarin da suka kasa cikawa. Jami'an tsaro abin da suka ce kwana ɗaya ko kwana 2 da za a fara zanga-zanga, abin da suka ce sun yi alkawari duk inda aka samu aka yi zanga-zangar lumana ko duk inda aka fito zanga-zanga, na farko za su yi ƙoƙari su tare masu yin ta lumana zanga-zanga din, su tare su ta yadda ba za su bari mabarnata su shigo cikinsu ba. Na farko kenan. Suka ce kuma in dai mabarnata suka yi yunkurin shigowa, za su yi ƙoƙarin mayar da su, za su yi ƙoƙarin hukunta su, ba za su yadda ba. Amma bayanai sun gabata, muna da labarurruka janun waɗanda suka tabbatar har a rubuce an ba wa jami'an tsaron 'yan sanda takarda ta ana zargin akwai wasu mabarnata da suke ƙoƙarin shigowa cikin zanga-zangar da za a yi, amma ba su ɗauki wani mataki kwakwara a lokacin ba kafin abin ya faru. Da gangan aka yi sakaci, aka ƙyale mabarnata suka shigo cikin zanga-zanga ɗin dan aka kashe mana al'umma. Wallahi muna tofin alatsi ne, kuma muna Allah ya isa. Kuma Allah ya isan ta in ba mu ɗau fansa ba ne ta zuwa gaban alkali a wannan duniya ɗin, domin an daina mana abu muna yin Allah ya isa mu ce sai an je lahira. Ai babu yaushe za a je, ba gobe za a je ko jibi ba, ba gobe ne tashin alkiyama ba. Saboda haka yadda muna cewa Allah ya isa, ranar kiyama za a yi mana hukunci, za a yi mana hisabi. Shine waɗansu suke samun dama su sha ruwan ɗan wake akan mu. To wallahi wannan lokacin babu wanda ya isa ya kashe mana al'umma ya tafi a banza. Dole ne za mu yi filing, za mu tattara adadin mutanenmu da aka kashe. Idan muka tattara, za mu tattara shaidu, wallahi za mu kai hukumar 'yan sanda kara, domin mutanen da suka yi 'yan shugabanninsu da sauransu har a yanzu haka suna shari'a da hukumar jami'an tsaron Najeriya. Kuma kwanaki na ga an yanke hukunci, ana ƙoƙarin biyan su diyya kan barnar da jami'an tsaro suka musu. Saboda haka mu ba za mu amince ba. Wallahi tallahi za mu ɗau mataki na shari'a akan waɗanda suka mana barna. Shi yasa ma da kansu, saboda ba su da gaskiya, a yanzu suke ƙoƙarin nuna wa duniya cewa ba su kashe kowa ba. Ai wannan ƙarshen rashin mutunci ne, ka kashe mana al'umma ka ce ba wanda ya mutu. Wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa. Kuma wannan ya nuna asalin yadda jami'an tsaron 'yan sanda suke ƙoƙarin ganin sun zalunci al'ummar, domin wannan zalunci. Kuma kun gama ba mu kunya, domin ga Bello Turji nan kullum ya ga dama bidiyo yake saka a gari, ga Ado Aleru nan har hira ake da shi, yana cewa shi ya daina kidnapping, yanzu kashe mutane yake. Ya yi bidiyo ya ji abin da ya ga dama. Amma ga suna cikin daji, ko sau ba mu taba gani kun je kun kama waɗannan yaran ba, waɗannan mutanen ba wanda kuka kama. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da kuka yi, duk wanda ya jira addu'o'in mu suna nan, wallahi tallahi. Kuma mu faɗa mu da azzalimi, mu faɗa masa shi azzalimi ne, babu gudu ba ja da baya. In kun kashe mu, akwai waɗanda za su zo za su faɗo abin da billahi allazi ya fi abin da muke faɗa muku. Assalamu alaikum.